Yadda za ka cike aikin Road Safety. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. A bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ka cike aiki na Road Safety. Kamar yadda kuka sani, hukumar kula da zirga-zirga na abin hawa, wato Road Safety, sun ba da damar ɗiban sabbin ma'aikata a matakai guda uku. A mataki na farko shine matakin sakandare, sannan mataki na biyu akwai FCE ko diploma, sannan a mataki na uku akwai digiri ko PhD. Saboda haka za mu nuna muku yadda za ku cike wannan aiki cikin sauƙi. Sannan muna roƙon ku ‘yan uwa, ga wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa, sannan ya danna mana alamar like idan bidiyon nan ya burge shi. A link na website nasu za mu ajiye muku shi a description na wannan bidiyon. Kai tsaye da zarar ka danna link ɗin, zai buɗe maka wannan fuskar kamar haka. Wannan ita ne fuskar website nasu. Haka shine, da zarar ka danna link ɗin, kai tsaye zai kawo ka wannan pejin kamar haka. To, abin da za ka yi shine, wannan na farkon wanda zai cike da matakin sakandare shine za ka danna wannan na farko. Sannan idan za ka cike da matakin digiri, idan za ka cike da matakin FCE ko diploma, shine za ka taɓa wannan. Sannan idan kuma za ka cike da matakin digiri ko PhD, shine wannan za ka taɓa. To, saboda haka mu yanzu bari mu cike da sakandare. Kai tsaye za mu zo mu taɓa wannan na farkon kamar yadda kuke gani, za mu taɓa shi kamar haka. Da zarar ka taɓa shi, zai buɗe ma wannan fuskar kamar haka. Idan ka zo, abin da zai fara nuna ma a farko, za ga ya ce maka application, submit application. Abu na farko shine position. Position ɗin nan idan ka taɓa shi za ka iya dubawa haka kai tsaye. Idan ka zaɓa kuma, to ba shi ka taɓa ba. Kamar yadda kuke gani, mu saboda dama mun ce za mu cike da sakandare ne, mun zaɓi na farko. Idan kuka duba, gashi nan, wannan shine matakin sakandare na farko, sannan na ƙasansa kuma shine matakin FCE ko diploma, sannan na ukunsa kuma shine matakin digiri ko PhD, sannan a ƙasa suka ƙara da MBBS. To, kai tsaye za ka zaɓi wanda kake so ka cike da shi. Saboda haka ni yanzu bari in taɓa sakandare. Da zarar ka zaɓi position ɗin da kake so ka cike da shi, to abu na gaba da za ka yi shine za ka zo ka saka national ID card ɗinka a nan wajen. Gashi nan kamar da kuke gani, national identification number, za ka zo ka sa a nan. Sannan a ƙasan sa, idan kana da driving license za ka zo ka saka, in baka da shi kuma shikenan. Sai ka zo ka saka sunanka a nan. Na farkon na abin da za ka sa surname, sunan mahaifinka ne za ka saka a nan. Sannan a ƙasa za ka saka first name, wato sunanka. Idan kuma suna uku kake amfani da shi, ga nan inda za ka saka others name. In kuma suna biyu ne, surname da first name kawai za ka yi amfani da shi. Sannan za ka zo ka saka email address ɗinka, sannan a ƙasa ka yi confirming email ɗinka. Sai ka zo ƙasa har yanzu za ka kalla contact address. A contact address ɗin, abin da za ka saka shine adireshin ka inda kake, shine za ka zo ka rubuta cikakken adireshin ka a contact address ɗin nan. Sannan a ƙasa za ka zo ka saka number wayar ka, sannan za ka zo ka sa date of birth ɗinka a nan wajen. Sannan a ƙasa za ka zo ka rubuta place date of birth, wato inda aka haife ka kenan. Sannan a ƙasa za ka kalla nationality, wato ƙasar ka. Kai tsaye zai nuna maka Najeriya, in kuma bai kawo maka ba za ka iya shiga ka zaɓi Najeriya. Sannan a ƙasansa za ka kalla inda aka sa state of origin, za ka zaɓi state ɗin da kake. Sannan a ƙasa ga local government, za ka zo ka zaɓi local government ɗinka. Sannan ga hometown, wato garinku. Idan ka jawo ƙasa za ka kalla height, wato height ɗin nan abin da za ka saka shine tsayinka. Za ka je ka gwada tsayinka, za ka zo ka sa a nan. Sannan da faɗinka za ka zo ka saka width ɗinka shi kuma a ƙasa. Sannan za ka zo ka zaɓi gender, sai ka zo ka zaɓi marital status idan kana da mata, in kuma baka da mata shikenan. To, a ƙarshe abin da za ka yi shine za ka zo ka zaɓi wani state kake so ka je ka yi physical screening naka. Kai tsaye za ka taɓa state ɗin da kake so ka yi physical screening. Da zarar ka taɓa, zai nuna maka jerin state na Najeriya, sai ka zaɓi a wani state kake so ka je ka yi wannan physical screening. Kai tsaye kawai sai ka taɓa submit. To, da zarar ka yi submitting, za su turo maka saƙo a email ɗinka. Kai tsaye za ka je, za su kai ka inda za ka je ka cike dukkanin sauran bayananka. Sannan muna roƙon ku ‘yan uwa, ga wanda bai mana subscribe ba ya taimaka danna mana alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa, sannan ya danna mana alamar like idan bidiyon nan ya burge.